Duk mai son ya san me ya kamata ya yi ranar Asabar don samun buɗe da ɗaukaka na addu'a, ya bibiyi wannan bidiyon, insha Allah zai samu a ciki. Shi ne wannan hannun a gaskiya babban matsalarsa yanzu duk abin da ya samu sai ga ya lalace.
Na'am.
Kuma ya sa tunani da burace-burace a wannan lokutan na kuɗi.
Na'am.
Kuɗi kawai yake so ya tara. Alhamdulillah, a shi auren Yusuf da Sakina a auren gidan biyu ne.
Na'am.
Amma ba sa'idin ba.
Na'am.
Muntajizin irin wanda dai ba a cika in ba wai addu'a ya kai addu'a ba ko dama juya kuɗi yake na tunda auren 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Ba zai samu kuɗi kamar yadda mai sa'idin auren biyu zai samu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum muna muku bayani dangane da masu turo tafukan hannayensu a ga lambobin waya nan a gaban akwatin talabijin ɗinku, kamar waɗanda suke turowa wasu wanda ba su ji an yi bayani a ainihin tafin hannunsu ba, sai su yi mana afuwa dangane da al'amuran mutanen da yawa. Sai a yi haƙuri dangane da in Allah yadda kowa zai ji yadda ainihin tafin hannunsa yake a wannan layi. Kana kuma muna ƙara bayani dangane da masu burjin Surdanu, za su iya yin zobukansu a wannan lokaci ko kuma ainihin wasu addu'o'i da ya kamata su yi don neman fatahi da kuma buɗe. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je dangane da malam mu ji yau a Surdanu kuma wani abu ta zo mana da shi. Akarmakallawa, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa al azim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasul ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار كل في فلك يسبحون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. الآية. Alhamdulillah, a baya mun tsaya a bayanai da dama na masu wannan burji na Sultan da kuma yanayin da duniya za ta kasance daga 21 June zuwa 22 May, ai zuwa 22 July. Insha Allah. To alhamdulillah, yanzu za mu ci gaba da bayani akan ɗabi'un masu wannan burji na Sultanu maza da mata. Haka za ku yi ta bibiyan mu, akwai karatuttuka da yawa a gaba duk akan masu wannan burji na Sultanu. Muna da karatu da yawa a gaba. Haka duk watan da ta shiga, idan yanzu mu fita daga Sultanu mu shiga Usudu, shi ma haka za mu kawo tarihin masu burjin Usudu da kuma yanayin kasantar duniya. Haka za mu ta juyowa duk wata. Kuma yanzu idan Sultani ya fita ba zai sake kewaya ba sai in Allah ya kai mu baɗi.
Na'am.
Shekara ɗaya ne.
Allahu akbar.
Ba haka kowa kuma ɗan adam yana da nasa. Saboda haka idan ka san burjin ka Sultan ne ko kin san burjin ki Sultan ne, ku bibiya wannan aiki da muke, wannan wajen zama na huɗu ne muke kai. Kuma idan ba ku da karatuttukan baya muna nan da su, za mu iya tura muku ta WhatsApp. Sai ku bibiya ta channel ɗinmu na YouTube insha Allah. To ɗabi'un masu wannan burji na Sultanu maza da mata, a manyan ɗabi'unsu wato su wato suna da ɗabi'a ne na ruwa, da amma ruwan na ƙorama.
Na'am.
Tauraronsu shine kamar. Kuma su masu wannan burji, burjinsu yana sama ta ɗaya. Mala'ikansu ranar sa'ansu shine Litinin, mala'ikansu kuma shine mala'ika Jibrilu.
Na'am.
Yawwa, suna Allah wato suna Allahnsu wanda yake ismullah azam ɗinsu shine wato Ar-Rahmanu Ar-Rahimu. Adadin da ake karanta da za su karanta shi don biyan buƙatansu kowace iriya ce don samun buɗe da ɗaukaka shine 556.
Na'am.
‘Yan uwansu a cikin ɗabi'u su ne akwai aƙarab da hutu. A siffofin da wato siffansu yana iya kasancewa golden ko baƙi ko mai wato yanayin dai fari, wankan tarwaɗa, wankan darza dai ga su nan da baƙi wul kuma duk ana samu.
Na'am.
Wani lokacin ana gadon kasan launin fatan ita kanta. Wani yakan zo a na burjinsa, wani kuma yakan yi gadon launin fata a wajen iyaye.
Na'am.
Ba abin da ba a gadonsa.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma wani yakan kasance wato mai dogayen hanci, wasu sukan kasance masu dogayen hanci. Da kyan fuska.
Na'am.
Yawwa, da kyan idanu. Masu yawan gashin gira ne, wato suna da tabo a fuska ko a hannunsu.
Na'am.
Idan suna cikin jama'a sukan fito daban, za ka gan sun fita daban a cikin jama'a. Mafi yawancinsu suna da tsayi, za ka gan su wasu dogaye daga ciki.
Na'am.
Kuma duk sanda a zauna da jama'a za ka sun fita daban da kowa.
Ikon Allah.
Wasu sukan kasance marasa jiki, wasu kuma sukan zama wato masu ɗan ƙiba haka. Sannan kuma masu burjin sulɗanu suna da riƙo a zuciyarsu kafin su ɗau mataki akan wani abu sai sun tara. Wani lokacin ba sa zama waje ɗaya. Lallai kam sai su yi nan su yi nan, ba sa zama waje ɗaya wani lokacin. Suna da jiji da kai mafi yawancinsu, suna da jin kai, suna jin kansu musamman idan suka sa sababbin kaya.
Na'am. Ikon Allah.
A wani lokacin suna da jin kansu. Duk farkon wata sukan ji ƙarfi a jikinsu da lafiya, amma a ƙarshen wata sukan ji yanayi kamar rashin lafiya. Yawwa, suna da jiji da kai, wato a ƙarshen wata sukan ji wato yanayi na rashin lafiya ko kuma yanayi na rashin kuɗi.
Na'am.
A farkon wata suna warwasa, musamman ma'aikata gwamnati. Damar masu wannan burji suna samun alheri da aikin gwamnati ko su mobile.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma amma mutane wanda suke idan suka kai shekara 40 sukan samu wannan yanayi na yawan laulayi da yake zuwa musu a ƙarshen wata, sukan samu sauƙinsa.
Na'am.
Wato suna son hutu sosai, ba sa son aikin wahala. Sukan yi fama da ciwon idanu a lokacin da suke ƙanana. Daga baya sukan warke, kuma Allah yana musu ɗaukaka sosai.
Na'am.
Wato suna sha'awar wajen motsa jiki da harkan wasan ƙwallon ƙafa.
Na'am.
Sai ka ga sun zama manyan 'yan wasan ƙwallo.
Ikon Allah.
Da harkan nishaɗi da wasanni kala-kala. Idan suna yi jikinsu kuma yana yin kyau idan suna wannan sabgogi.
Na'am.
Yawwa, idan kuma su daina kuma sai su ji kawai kamar ba su da lafiya.
Ayya.
Ana jiye musu tsoron shafar aljanu lokacin da suna ƙananu. Sukan yi aure ta hanyar sunna, ma'ana mutane ne wanda Allah yake tsare su da aikata zinace-zinace.
Alhamdulillah.
Mafi yawancinsu, kuma mafi yawancinsu an fi samun waliyai a ciki.
Na'am.
Lallai ana samun waliyan mutane a ciki.
Na'am.
Sannan kuma masu sulɗanu irin wanda suke ba da taimako ko suke aiki da taurari ko da aljanu ko ruhanai, za ka samu Allah ya ba su baiwan faɗan abin da zai faru.
Na'am.
Wasu ma ko kawai haka za ka ji sulɗanu ko ƙarya ka musu, ko ƙarya ka musu na iya ganewa.
Na'am.
Allah ya hore musu irin wannan. Ko wani abu zai faru mai daɗi za su ce sai su ji a jikinsu, ko wani abu zai faru mara daɗi a waje sai su ji a jikinsu. Yawwa, idan tauraron kamar yana sa'idi aka haife su, to lallai sukan zamo irin wancan siffofi da muka faɗa.
Na'am.
Idan kuma yana nahisi ne aka haife su, sukan zamo masu son mata.
Na'am.
Sannan kuma suna da yawan ‘ya'ya. Sannan wasu daga cikinsu sukan shiga damuwa kala-kala. Amma idan suka dage da addu'a komai zai wuce insha Allah.
Masha Allah.
To sulɗanu mutane ne masu faɗin ƙirji. Yanayinsu yana canzawa lokaci bayan lokaci. Su lokaci bayan lokaci yanayinsu na canzawa.
Na'am.
A duk yanayi da za a shiga na canjin waida, wato su ma yanayinsu na canzawa. Kamar in damuna ta yi launinsu zai canza na fata.
Na'am.
Idan iska ya kaɗa zai canza. Idan sanyi ake yanayinsu launinsu zai canza.
Na'am.
Mafi yawancinsu sukan zamo alƙalai ko malamai ko marubuta littattafai.
Na'am.
Ko 'yan jarida ko masu aikin firintin, ko kuma su zamo sakataren wani babban mutum ko gwamna ko basarake ko mai mulki.
Wato sukan samu wannan matsayi a ko mataimaki na wani babban mutum.
Na'am.
Amma idan Uɗari yana sa'idi aka haife su suke zama wannan.
Na'am. Na'am.
Yawwa, idan yana nahisi aka haife su, sukan zama masu wanki da guga ko kuma wani aiki na dako ko kuma wata ƙaramar sana'a ta wahala.
Na'am.
Allah shi kyauta.
Allah. Amin.
Ko su ringa shiga damuwa akai-akai ta inda mutum ya wato idan mutum yana cikin damuwar wato idan mutum yana cikin wannan shi damuwa na nahisanci da mun faɗa na masu burjin su wanda su a nahisin lokaci yana cikin wannan wahalhalu, to muna ba shi shawara da ya nemi sa'idin aure ya yi.
Na'am.
Idan Allah da za a samu sauƙi sai ya nemi sa'idin aure ya yi.
Allah ya sa mu dace.
Kuma sannan maganin da sai dinga dai, saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yasbit. To kaga duk wani abu da yake na kunci, in kana addu'a Allah zai iya yayar maka, sai ya tabbatar maka da alkhairai.
Na'am.
Eh, to ko wadata ce Allah ba kana addu'a sai kaga wadatan ta jima, ta dawo.
Gaskiya ne. To, ta dawwama, gaskiya ne.
Amma in ba addu'a sai kaga koya bakin wasu ya hau kanka ko wata abu, sai kaga mutum abubuwa sun lalace.
Gaskiya ne. Gaskiya kam.
Eh, sannan kuma akwai kusurwoyin da ya kamata su gini ko buɗe ofis ko gina gida ko buɗe kasuwanci don samun buɗe da ɗaukaka su ne.
Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am. Na'am.
A duk abin da za su yi na gini ko kasuwanci ya kasance arewa.
Na'am. Na'am.
A unguwan da yake kasance ɓangaren arewa ne.
Na'am.
Ƙofar shiga kuma ya kasance ɓangaren gabas.
Na'am.
Allah da za a samu alheri insha Allah, kuma ba za a samu wani matsala irin na fashi da makami ko sace-sace ko wani hau da yake zuwa a gida. A cikin ma'adanai kuma wanda za su yi mu'amalan kasuwancin saye da sayarwa samu buɗe da ɗaukaka shi akwai sana'ar tagulla, akwai dalma, akwai sana'ar noma da kiwo da kayan abinci da buɗe gidan mai ko kuma sana'ar bumburutu.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice insha Allah. Sai a saurare mu a kashi na gaba. Allah ya yarda.
Masha Allah. Allah ya amince mana. Akaramakallahu, a shiri ya riga da ya gangaro. Gashi kuma muna da ma'abota tambaya akan aure da kuma mai tafin hannu. Amma bari mu fara da mai auren. Akwai wani bawan Allah mai suna a Abubakar ya turo tambayarsa akan yana son ya ji auren Yusuf da Sakina, ya abin zai kasance.
To alhamdulillah, a shi auren Yusuf da Sakina a auren gidan biyu ne, amma ba sa'idin ba.
Na'am. Na'am.
Mumtajizin irin wanda dai ba a cika in ba wai addu'a ya kai addu'a ba ko da ma juya kuɗi yake na tunda auren 'yan kasuwa ne ba zai samu kuɗi kamar yadda mai sa'idin auren biyu zai samu ba.
Eh. Na'am. Na'am.
Eh, gaskiya.
Shi ne ba yabo ba fallasa.
Yau ba yabo ba fallasa, amma in ma abocin addu'a ne mai sa'a to za ka ga an samu kuɗaɗen, amma duk abinsa ba zai kai mai sa'idan auren biyu ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Eh, shi wannan idan an yi sai ya ƙare idan ya ga samun bai kai mai yadda yake so ba idan kasuwa.
Na'am.
To in kuma Allah ya taimake shi yanayin ƙarfin addu'a kuma ya daidaita shi kenan.
Alhamdulillah.
Eh, amma shi ma auren sai an jajirce in bai yiwu ba.
Na'am.
Sai an kai hankali nesa, in ba haka ba sai ka ga ƙananan maganganu sun ɓata magana. Aure.
Subhanallah.
Allah shi kyauta.
Amin amin. To masha Allah, aka raba kalla ga wannan mai tafin hannu da ya turo tafin hannu. Eh, ana so shi ma ya ji ya kaddararsa take.
Alhamdulillah, shi ne wannan hannu a gaskiya babban matsalarsa yanzu duk abin da ya samu sai ga ya lalace.
Na'am.
Eh, kuma ya sa tunani da burace-burace a wannan lokutan na kuɗi.
Na'am.
Eh, kuɗi kawai yake so ya tara. Kuma ya kwantar da hankalinsa insha Allah za a samu kuɗin, za a tara kuɗin.
Subhanallah. Na'am.
Eh, insha Allah kuma zai yi hulɗoɗi da manyan mutane musamman wannan shekara.
Na'am.
Za a yi hulɗoɗi da manyan mutane. Sai dai ya nemi maganin sanyi.
Subhanallah. Na'am.
Eh, lallai ya nemi maganin sanyi saboda sanyi na damunsa.
Na'am.
Kuma zai yi tafiye-tafiye Kuma zai hulɗoɗi da mata sosai.
Na'am.
Akan sana'ansa Allah zai ba shi nasibin mata. Ka san wani akwai mai nasibin maza, wani akwai mai nasibin mata a kasuwansa.
Ƙwarai kuwa. Haka. Gaskiya kam.
To shine dai. Sai yanayin nauyin jiki da ciwon jiki da zai dinga fama da shi.
Allah ya samu dace. Na'am.
Kuma akwai wani alƙawari da ya damu da shi, amma ya kwanta da hankalinsa, za a cika wannan alƙawari.
Allah ya amince.
Wannan shine a taƙaice.
Allah ya amince mana. To masha Allah, masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshe. Kun jiya da malam ya bayani dangane da ainihin ma'aurata da kuma ainihin wanda ya turo tafin hannunsa. Sannan kafin nan ya mana magana akan masu burjin wannan sarɗan da ake magana da addu'o'in da za su yi da kuma inda kusurwar da ya kamata a ce sun zauna ko kuma sun yi gini. A wa Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi. A ku ci gaba da bibiyan mu dangane da ganin sababbin shirye-shiryen mu a wannan tasha ta mai albarka. Za ku iya ɗaukar wannan lambobi da kuke gani, za ku iya magana da malam ta hanyar yin WhatsApp ko ku kira shi don bayani akan abin da kuke da buƙata. Kar ku manta wannan cibiya tana sai da magunguna wanda suka danganci a cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma mutum yana luwaɗi yana so ya daina. To insha Allah yau malam magana don samun warakar wannan cutar tasa. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah.